To kaji, Bello Turji dai a daidai wannan lokaci fa ƙura tana ƙara kaiwa bango, yayin da shi kansa shugaban sojojin ƙasar Najeriya, wato Christopher Musa, yake ta fitar da sababbin sanarwa a dangane da shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, duba da irin addabar su kansu da ya masu. Daidai wannan lokaci za mu iya cewa ƙarshen shi kansa a shahararren ɗan bindigar Najeriya, wato dai Bello Turji, ya zo fa, duba da yanayin yadda shi kansa Christopher Musa yake ƙara fitar da sabuwar sanarwa a dangane da shahararren ɗan ta'addan, wanda ya tabbatar da cewa babu lokacin da za a ɗaga wa Bello Turji ƙafa. Lokacin duk da za a ɗaga Bello Turji ƙafa fa ya ƙare a cikin ƙasar ta Najeriya, duk da cewa Bello Turji ya fito ya nuna yana neman afuwa a dangane da irin abubuwan da ya yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma yanzu yanzun nan, ba tare da wani dogon daɗewa ba, muka hango wani sabon bidiyo na Bello Turji yayin da ya zama ɗan kwamedi kamar wanda ya ɗan samu taɓin ƙwaƙwalwa. Duba da ba a taɓa ganin irin yanayin wannan bidiyon Bello Turji ya sake shi ba a dangane da ƙasar ta Najeriya. Yayin da ya fito yana nuna tafasa, yana cewa wannan fa tafasa ce. Wato dai shi kansa Bola Ahmed Tinubu, idan dai har ya ce ba za a ci wani abinci wanda zai gina jiki ba, to tafasa ma tana da magunguna da take karawa da wani sinadari a jika, wanda aka shanya tafasar, irin an shanya ta haka a waje an dan ajiye ta, irin yanayin yanda ake kwaso ta a gona ana shanya ta, wacce irin ake kaɗa wannan misali ana miya da ita. Da ya je da ɗiba yana cewa to ko da a ce Bola Tinubu ya hana komai a cikin ƙasa Najeriya, to fa ba zai hana kulun da za a kwaɗanta tafasa a ci ba. Ita ko tafasa ta cikin gona, Allah Subhanahu wata'ala shine ya bayar. Bola Ahmed Tinubu ba zai hana a ci tafasa ba. To Bello Turji Kacalla sai ma nuna gabaki ɗaya kamar bai sha wahala a hannun sojojin Najeriya ba, sai ma nuna gabaki ɗaya ma a daina irin wannan maganar da ake yi ta batun cewa yana nema ya miƙa wuya. Sai ma nuna gabaki ɗaya kamar ya ɗan samu matsalar ƙwaƙwalwa, sai ma nuna gabaki ɗaya kamar ya zama ɗan wasan barkwanci. Wannan dai bidiyo babu abin da bai nuna ba a dangane da yanayin yadda Bello Turji ya samu canji ƙwarai da gaske a rayuwarsa. Wannan canji da Bello Turji Kacalla ya samu, lalle babu shakka za a iya yin mamaki ƙwarai da gaske. Waɗansu mutanen suna ganin cewa kamar Bello Turji Kacalla ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Waɗansu kuwa sun ce yana yin wannan abubuwa ne domin ya ɗan jawo hankulan mutane da cewa ya ɗan samu matsala saboda gwamnatin Najeriya ta mai uzuri. Sai dai waɗansu masu yaɗa labarai, muna kallon labaransu yayin da suke ta yawo suna cewa Bello Turji Kacallan ya rasu. Lalle babu shakka akwai shawara kafin mu ci gaba da baku labaran da zamu mu ma ba waɗannan masu ba da labaran akan cewa a daɗa tsaurara bincike kafin ya kai da ana yaɗa labarai akan ta'addanci, har ana cewa kaza kaza da kaza da kaza, wanda mun ji waɗansu suna nuna cewa Bello Turji Kacalla ya riga mu gidan gaskiya tun bayan harin da sojawan Najeriya suka kai masa. To fa a riƙa yin bincike kafin a ba da labari. Nan kuma masu labaran sun ƙara da cewa a waɗansu labarai da suka fita muka ji da kunnuwanmu sun ce wai har da ɗanɗan Bello Turji Kacalla na cikinsa aka kashe a dangane da harin sojawan Najeriya da suka kai. Nan ma za mu iya cewa ƙarya ne a daidai wannan lokaci, duba da Bello Turji Kacalla ba shi da ɗan ɗa wanda ya wuce shekara 8, wanda majiyarmu ta bamu, bincikenmu kuma ya bamu. Hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci za mu iya cewa lallai babu shakka yana da kyau a ce masu ba da labaranmu na yau da kullum suna iya tsarkake labaransu kafin ya kai su ga yaɗawa. Lallai babu shakka wannan shine abin da yake faruwa. Daidai wannan lokacin da shi kansa wannan faifan bidiyo na Bello Turji Kacalla ya bayyana, mutane da dama sun hau mamaki, sannan kuma sun hau jinjinawa wannan lamari da yadda Bello Turji Kacallan ya fito yana kwamedi da tafasa wacce take fitowa a gona, wanda aka tabbatar da cewa Bello Turji Kacallan ya ɗan samu matsala saboda yanayin yadda yake waɗannan maganganu, maganganu ne irin waɗanda suke na ɗan wanda ya ɗan samu taɓin hankali. Dai kuma ana cewa wani saƙo yake turawa da hakan wa 'yan uwansa 'yan ta'adda, wato dai suna da wani yare nasu na musamman wanda suke ɓadda kama a wajen bada amsoshi irin na baka da suke yin su ta hanyar nuni ko kuma ta hanyar yin maganganu irin na zaurance haka da sauransu. Lai babu shakka waɗansu haka suka fassara wannan maganganun na Bello Turji. Waɗansu kuwa gani suke ai Bello Turji Kacallan yana so ya yi acting irin na hauka ne, ma'ana dai ya ɗauki salo irin na hauka, wanda su kansu sojawan Najeriya za su ɗaga mai kafa, duba da yanayin yadda aka ƙone muhallin Bello Turji a daidai wannan lokaci. Nan kuma aka ƙone ma'ajiyar abincin Bello Turji da yake ajiyewa, sannan kuma Aka ƙone ma'ajiyar makaman Bello Turji da yake sarrafa makamansa kuma yake ajiye makaman nasa a ciki. Nan kuma aka kashe mai 'yan uwa da kuma su kansu 'yan ta'addan waɗanda suke kwamandojinsa. Wannan lamari lalle babu shakka shine nan abin da ya sa shi kansa Bello Turji yanzu ya ga ya kamata a ce ya yi nadama akan irin laifukan da yake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Da cewa Bello Turji ba wannan ne karo na fari da aka kai mai hari ba, sai dai sojojin Najeriya sun kirayi wannan da cewa shine kari na fari da Bello Turji ya fara ololo a raunane, wanda ya fara ololo yana neman ɗauki, wanda ya kirawo waɗansu daga cikin 'yan ta'adda waɗanda suke 'yan uwansa yana neman ɗauki. Lalle babu shakka Bello Turji daga bisani ne kuma ya sa ƙafarsa wanda ya fece ya sha da ƙyar. Wannan sha da ƙyar da Bello Turji ya shine ya ba shi damar fitowa ma har yana wannan bidiyo yanzu sabo. Da cewa an daɗe ana jiran bidiyon Bello Turji bayan da ya kuɓuta daga hannun sojojin, an ɗauka bidiyon da zai bayyana yanzu na maiwa da sojawan Najeriya martani ne ko kuma na neman yafiya, kamar yadda shi kansa shugaban sojojin Najeriya ya wallafa a shafin sa na cewar a Bello Turji Kacalla yanzu haka ya yanke hukuncin cewa zai nemi sulhu da gwamnatin ƙasa Najeriya da kuma talakawan da ya cuta, wanda har yake tambayar talakawa akan cewa shin wani irin mataki ya kamata a ɗauka akan Bello Turji Kacalla, na yafiyar ne ko kuma dai na ramawa akan abin da yi wa a su kansu talakawan Najeriya ne, tunda duka abin da yake faruwa akan talakawan Najeriya yake karewa. Da kuma daga bisani sai muka ji shi kansa Christopher Musa wata sanarwa ta sake fita da cewa Bello Turji ya ce zai miƙa wuya. Tsakanin miƙa wuya da kuma sulhu akwai bambanci. Idan aka ce miƙa wuya, yana nufin zan miƙa wuya duk abin da aka ga dama a yi mun. Idan kuma aka ce sulhu, yana nufin zan zo a zauna da ni idan na ga dama akan abubuwan sharuɗan da aka ce za a yi sulhu da ni in yadda da su, idan kuma ban yadda da su ba in koma in ci gaba da abin da nake aikatawa. To kaga kenan akwai bambanci a bisa waɗannan maganganu da shi kansa shugaban dakarun sojojin Najeriya, wato da Christopher Musa, ya fito yayi a dangane da shi kansa shahararren ɗan ta'addan na Najeriya, wato dai Bello Turji. Babu shakka a daidai wannan lokaci muna zara ido kuma muna so mu ga ta yadda za a kawo ƙarshen shi kansa shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Da dai cewar kullum dama ana cewa Bello Turji, Bello Turji, Bello Turji, Bello Turji. Wannan suna dai babu kusan wani talaka da bai san shi ba. Sannan kuma hoton Bello Turji da kuma bidiyon Bello Turji, kusan babu wani ɗan ƙasar Najeriya, arewacin Najeriya, da zai ce bai san bidiyon Bello Turji ko kuma hoton Bello Turji ba. A don haka muke ganin cewa ko da a ce Bello Turji ya kuɓuta daga wannan hari zai shiga cikin gari, to fa lallai babu shakka ba yadda za a yi mutanen gari su gan shi su kasa shaida shi. Akwai wanda yake da taban Bello Turji wanda aka kashe mai a iyaye, aka kashe mai yan uwa, aka raunata shi, sannan kuma aka karɓe mai kuɗaɗen fansa. Wato yanzu dai zai iya rungumar Bello Turji su mutu tare. Lallai babu shakka Bello Turji za mu iya cewa ko da sulhu aka yi da Bello Turji, waɗansu ba za su yafe mai ya ci gaba da zaman cikin gari ya zauna lami lafiya ba. Da wannan lokaci muke amfani da wannan damar muke so mu ji muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen dukkanin irin wannan ta'addanci da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. Wa in ba wa in ba akan ta'addanci ya riga da ya ƙare, tunda dai Bello Turji ya fara neman sulhu. Masaran mu ne yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku yi mana comment da ra'ayoyinku a dangane da shi kansa shahararren ɗan ta'addan. Shin ya kuke gani idan ya fito ya tuban? Kuna goyon baya ko kuma ba kwa goyon bayan a yafe wa shahararren ɗan ta'addan Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, a dangane da irin laifukan da ya aikata a cikin ƙasar ta Najeriya? Shin kuna goyon bayan a hukunta shi da irin abubuwan da ya yi, ko kuma dai kuna goyon bayan a yafe mai ya zo ci gaba da rayuwa da al'umma kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake yi? To dai Bello Turji ya shaƙi iskar 'yanci ko kuma dai kar ya shaƙa, wanda ya rage ruwanku. Ku ci gaba da bin mu da ra'ayoyinku masu sauraron mu na yau da kullum. Muna jiran ra'ayoyin naku domin su ne ƙwarin gwiwar mu.